Sallallahu ala nabiyil karim. Your Excellency, the incoming president, inshallah, the Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, and your vice, the chairman of the PDP, Senator Iyorchia Ayu, the chairman of the council, my colleagues, governors, elder statesmen that are here, mutanen Bauchi, assalamu alaikum. PDP, power, power, Nigeria, Nigeria, Bauchi ba, Bauchi ba. Your Excellency, muna godewa wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mana. Ga muna yan takarar PDP wanda nake bayani a madadinsu. Mai girma Wazirin Adamawa, Bauchi taka ce. Mai girma chairman da PDP, Sanata Iyorchia Ayu, Bauchi taka ce. Bauchi ta PDP ne, kuma ba mu da wani miskila. Akwai masu ƙarya suna nuna bambance-bambance, to a nau'in shugabanci za mu yi haƙuri da su, saboda shure-shure ba hana mutuwa. Muna godiya wa ɗimbin al'ummar APC da NNPP da suka dawo a madadin ka, Wazirin Adamawa. Yau ga baba na baba yana kallo na, ga deputy governor wanda suka shuɗe, mutane sun fi 100,000 suka dawo saboda kai. Wannan jiha, ko ka zo ko ba ka zo ba, ina tabbatar maka za ka ci fiye da kowane jiha a Najeriya. Za ku zaɓi Atiku? Za ku zaɓi Atiku? In za ku zaɓa, ku ɗaga hannu sama. Amma Wazirin Adamawa, ka ga hannu a sama, ba ma ƙarya, ba ma tsoro, ba mu ja da baya. Wanda ya ce mana kule, za mu ce masa cas. Ko ba haka ba ne? Za a yi ne ko an fasa ne? Wanda ya fasa, wanda ya fasa. Wazirin Adamawa, ba za mu dame ka ba. Kai ɗanmu ne, kai babanmu ne. Ba za mu baka bayan su roƙe-roƙe ba, sai mun kauce za mu maka abubuwan da suka dame mu. Amma wannan ma ba condition ba ne. Za mu zaɓe ka unconditionally. Za mu zaɓe ka ba sai ka ba mu komai ba, don kai ne mu, mu ne kai. A matsayina na gwamnan jihar Bauchi, ina maka godiya da ka nuna dattako. Sauran mutane ma da suke tababa, muna roƙonka ka gaya musu su yi biyayya wa nau'in mulki wa PDP, saboda mu zauna mu ci zaɓe ba tare da wani hamayya ba. Muna godiya, Allah ba mu nasara. PDP, Najeriya, Bauchi, to mun gode, Allah saka da.
Jama'a, a tafa wa Kauran Bauchi, a tafa mishi. Ladies and gentlemen, before we call the next speaker, I want to announce that Bauchi is locked down for PDP. Bauchi is totally locked down for PDP. By the time the national chairman is coming out, the governorship aspirant of APC, Honorable Mahmoud Maijama'a, today is decamping to PDP. We have Honorable Auwal Dahiru Saleh, the governorship candidate of ADC, today is decamping to PDP. We have Alhaji Magaji Musa, the governorship candidate of Action Alliance, today is decamping to PDP. We have Ambassador Khalid Sharif, the governorship candidate of Zenith Labour Party, today is decamping to PDP. We have Alhaji Babayo Liman, the zonal secretary NNPP, Kwankwaso's party, with all its members. That's why you can see a lot of red caps. They are going to throw those red caps to the toilet today. They are dropping Kwankwaso, they are dropping NNPP, and they are collecting the umbrella. They are becoming members of the PDP. So please let us clap for them. Let's clap for them. Wannan mutanen da muka kira sunansu, duk sun bar jam'iyyarsu, sun dawo, sun dawo gaba ɗaya, yanzu suna PDP. Now we are going to call the man who is going to speak for the Director General of our campaign, who is unavoidably absent. So on his behalf, we want to invite the working and performing governor of Adamawa State, Governor Fintiri, to come and speak on his behalf. Akama Fintiri. Governor Umaru Fintiri of Adamawa State. Thank you.
Salamu alaikum ya
Jama'a, yanzu za mu kira gwamnan Adamawa, sarkin aiki Madugu, ATM na Najeriya gaba ɗaya, Gwamna Umaru Fintiri.
PDP, Nigeria, PDP, Nigeria, Nigeria. To mutanen Bauchi da gayyatattun al'umma mutanen PDP da suka zo Bauchi su taya wannan madugu Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, kamfen yau a Bauchi, salamu alaikum. Muna muku godiya kuma muna muku kawo muku gaisuwa na sallama bisa goyon baya da kuke ba ɗanmu, wannan cikakken shugaba wanda ya san kudu da arewa, wanda ya san harkar tattalin arzikin Najeriya, wanda ya san yadda zai mai da manomi ya zama mai dukiya ta hanyar noma, wanda zai kawo zaman lafiya a Najeriya. Yau muna garin Bauchi, yau mun ga abin da yake faruwa a Najeriya. Bayan shekara 8 mun yi musu alfarman mulkin Najeriya, sun dawo sun kawo policy a sunan maganan canja kuɗi saboda su kashe talaka. In Allah yarda ba za mu mutu ba, kuma in Allah yarda ranar 25 ga wata za mu yi amfani da daman da Allah ya bamu da PVC da muka yi rijista, mu kada su, mu kawo canji, mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar. Muna muku godiya saboda cancantarsa, saboda sanin ya kamata, saboda sanin tattalin arzikin Najeriya. Shahararre ne a maganar kasuwanci. Matasa, idan muna son aiki, idan muna son abun yi, to mu yi sauri mu nemi inda PVC mu yake, mu fito da kwanmu da kwarkwata ranar 25 ga wata mu zaɓe Alhaji Atiku Abubakar. Shi za a zaɓa a Bauchi, shi za a zaɓa a Gombe, shi za a zaɓa a Adamawa, shi za a zaɓa a duk Najeriya, a duk 36 state. Salamu alaikum.
Ku. Mun gode.
Ladies and gentlemen, that was the voice of the governor of Adamawa State. I also want to announce, you will recall a few weeks ago, few days ago, that the Labour Party had a press conference where they decamped massively in Bauchi and the Northeast. They are also here today from the Labour Party. They are tired of laboring. Ladies and gentlemen, it is my pleasure now to invite the chairman of the Presidential Campaign Council, the governor of Akwa Ibom State, a man of Iroko and Mahogany, performing Governor Udom Emmanuel.
PDP! Nigeria! Nigeria! Bauchi fa! Jama'a, barka da sannu. Assalamu alaikum.
Ai da haka zai zama ai. Ba mutu wani dole ne.
Your Excellency,
Cuɗanyan ne.
our presidential candidate and his dear wife, Your Excellency, the incoming Vice President, our host governor, other governors, former vice presidents, all the former governors here present, distinguished senators, members of the National Assembly, our party structure, our national chairman, the National Working Committee. Let me express our gratitude on behalf of the entire campaign council. With what we have seen today in Bauchi, it shows we did not come here for campaign. We came here for celebration. And I want to thank all of you. And also say here, the only man today, the only party today that understands the problem. That's why I'm so glad. No matter the hardship today, the number of people we've seen in Bauchi today speaks volume. No fuel, no money, no bank, nothing. Hardship, hardship, hardship. But today, you defy all that. You come because you trust in a man, a man who has the capacity to turn things around, a man who has the knowledge, very resourceful, the man who has the empathy to do things right, the man who can assemble the right team to put this economy back in place within the next 2 years. I can assure you, with Atiku Abubakar, you will not buy fuel again for 400 naira a liter. With Atiku Abubakar, you will not trek again. With Atiku Abubakar, schools shall not close for almost how many months? The universities. With Atiku Abubakar, our tertiary medical institutions will no longer be a consulting clinic. Everything will start to shift back to perfection. And today, you have demonstrated that. Let me also tell you, in all the Northeast, why you see me today standing here, supporting Alhaji Atiku Abubakar, his capacity, his experience, his resourcefulness. Let me also say you've demonstrated to the whole world that after Tafawa Balewa, next man that will move this entire region, next man that will take the saddle in the Northeast is who? Alhaji Atiku Abubakar of PDP. PDP. I'm happy all of you have assured that you stand by him, you support him, he will show you love. He will move this country forward. He will move the economy of this country. He will put our youth back to work. He will make our refineries to give us petrol. Motorcycle will no longer cost 800,000. Naira will no longer depreciate by an infinitum that we cannot even count. I want to appreciate you all. Thank the governor. Nigeria! Nigeria! Bauchi fa! Bauchi fa! Mun gode.
Jama'a, a tafa wa gwamnan Akwa Ibom, a tafa mishi.
Yau ne Bauchi kun burge mu, kun nuna mana cewa APC ta mutu gaba ɗaya a Bauchi. A yi mata inna lillahi wa inna, a yi mata inna lillahi. Jama'a, yanzu za mu kira wanda da yardan Allah zai mana mataimakin shugaban ƙasa, shi ne gwamnan Delta. Ladies and gentlemen, it is my pleasure to invite the performing working governor of Delta State, and by the grace of the Almighty God, the incoming Vice President of the Federal Republic of Nigeria, the Chairman of the Economic Council, Governor, Governor, by the grace of God, Vice President Ifeanyi Arthur Okowa.
PDP! PDP! Power to the people! Your Excellency, the next President of the Federal Republic of Nigeria, our father, our leader, Alhaji Atiku Abubakar, GCON, Waziri Adamawa, Your Excellency, the National Chairman, Senator Dr. Iyorchia Ayu, Your Excellency, my brother, my friend who has done great wonders in Bauchi, the Governor of Bauchi State, Kauran Bauchi, Your Excellencies, all other governors who are here with us, with our great leaders, former governors, and all leaders of the party. I greet all of you. PDP, power to the people. Jama'ar Bauchi, Assalamu alaikum. I want to thank you for what we see here today. We are truly very excited and happy. Since we came into Bauchi State, we have seen seas and seas of heads waiting for us on the road, and coming to the stadium is all full with our people. You have come with a great welcome and great love for our leader and for our presidential candidate, the next president of the Federal Republic of Nigeria, by the grace of God. I will thank you for this warm welcome. God will bless you. Now that you have spoken, we are very glad because as we leave Bauchi State today, we are confident that the people of Bauchi will give us nothing less than 2 million votes. Will you give us 2 million votes? Will you give us 2 million votes? If you give us 2 million votes, then raise your hand. God bless you. Atiku Abubakar is a father. And he's a father who cares about Nigeria. He's a father who cares about the youth. He's a father who cares about the women. And he knows that we are suffering because in the last 8 years, the APC has brought suffering to our people. But Atiku Abubakar is going to turn Nigeria around and bring us to the Nigeria of our dream, where you will no longer be hungry. He will create employment for our youth. He will create employment for our women. And that is why he has promised, and he will tell you, a large sum of money that is going to devote to ensuring that our women and our youths are empowered. And I know that with that program, our youths will not go home hungry anymore. We need to drive away the hunger in the land. We do not need to be hungry. We do not need to be poor as Nigerians if we have the right policies and the right man to drive the policies for the good of the common man. And I know that our father, our presidential candidate, Atiku Abubakar, understands Nigeria. He understands the economy of Nigeria. And he's going to take us to that Nigeria that we dream about. That Nigeria where everybody will be happy, where the youth will be happy to stay in Nigeria, and the youth will not start running overseas, where our women will be happy to stay in their homes, and they will see their children go to school, Of school happy and be gainfully employed. That is the Nigeria that we want. And that is the Nigeria that Atiku is going to provide for us. So I plead with all of you, it is important that we go out there and ensure that everybody, both those of you here and those of you at home, we need to carry the campaign to them. That the only man who can salvage Nigeria out of the current troubles that we have, the very poor economy, the insecurity, the only man who can save us as of today is Atiku Abubakar. And we must go out there and campaign for him. We must go out there and tell our brothers and our sisters and our parents that Atiku is the solution to the problem in Nigeria. Will you do that? God will bless you. Na gode sosai.
Jama'a, a tafa wa mataimakin shugaban kasa mai jiran gado, a tafa mishi. Ladies and gentlemen, a yanzu ne za mu gayyaci mace kamar namiji wanda arewacin Najeriya da Najeriya kowa ya santa. Ta yi shugaban ɗalibai a jami'ar Ahmadu Bello University a Zaria, kowa ya santa, ko a jita ko kuma mutum ya san abin da ya san da dare ya mishi. Kutumandu mandu aiki sai mai shi. Jama'a, a tafawa Hajiya Naja'atu Muhammad. Kuma kowa ya san cewa Allah Ubangiji ya ji kan mijinta, mijinta dan Bauchi ne, mutumin Bauchi ne, a ƙara tafa mata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على النبي الكريم. Yau za mu ja baki mu fasa ba tare da jin tsoro ba. Matsoraci ba shi zama gwani, ko wane ne kuma ko ɗanwa. A nan Bauchi aka ƙirƙiro 'yanci na bil adaman Arewa. Sa'adu Zungur ɗan Bauchi ne, Bala Muhammad ɗan unguwar Alƙalai ne, aka yi masa kashin gilla a Kano saboda faɗan gaskiya. Na ɗauka inda ya ajiye ba za mu daina ba, gaskiya ɗaya ce. Daga yau mu mun sani nan Bauchi tamu ce, ta Atiku ce da ƙarfin Allah. Allah ya bani wani mijin, Bala Muhammad, a cikin Bauchi, Ƙauran Bauchi. Allah Ubangiji ya bashi nasara. Ya jama'ar Bauchi, ya jama'ar Bauchi, ba san ku da tsoro ba, an san ku da jajircewa. Ba za ku zama jakai kamar yadda muke gani a wasu wuraren ba. Ka ja layi, ka nemi kuɗinka, ka shiga layi, kana neman fetur, babu yadda za ka yi. Ba mu da gaba, ba mu da baya. To wannan mu ce ya isa, kowa ya ce ya isa. Daga yau mun ja layi, mun dogara da Allah, Ubangijin talikai. Allah ka ba Atiku nasara. Allah in ka ba shi nasara, ka sa ya adalci. Jama'a, salamu alaikum.
Jama'a, a tafawa Hajiya Naja'atu. Yanzu akwai 'yan Kwankwasiyya wanda suka dawo sun yanzu da Allah duk wani ɗan Kwankwasiyya ya ɗaga jan hulan shi. Duk inda kake ɗan Kwankwasiyya, ka ɗaga jan hulanka. All members of Kwankwasiyya NNPP that are decamping, wherever you are in the stadium, raise your red cap. Raise your red cap. Ku ɗaga wannan hulan nan na a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a ɗaga ta, a kori shaidan, a kori shaidan. Duk gaba ɗaya a yadaita, a yadaita, ku yadaita. Sai wata ran, sai wata ran. Yanzu za mu tashi ga shugaban 'yan Kwankwasiyya nan, kai ma ka cire naka hulan, ka cire, ka yadaita, yadaita. A tafa mishi, a tafa mishi. Ka gaida mutane minti ɗaya, gaisuwa, gaisuwa.
Jama'a, assalamu alaikum. Kowa ya sani sunana Dr. Babaye Liman, kuma ni ne babban zonal sakatare na NNPP a shiyar Na tara ma Kwankwasiya da NNPP jama'a. A rana mai kamar yau na janye jama'a na da ni da 'yan ƙungiya na na Kwankwasiya da NNPP mun koma tafiyar PDP. Najeriya! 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 Bauchi! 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 Najeriya! PDP! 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 Allah ya ba mu sa'a.
Jama'a, a tafa mishi, a tafa mishi. Ko da yake kiran PDP bai nuna ba, amma hankali zai zo ya nuna. Ladies and gentlemen, it is time to bring to the microphone the irremovable national chairman of PDP, the chairman that gave us Osun, the chairman that will produce the next president of the Federal Republic of Nigeria by the grace of God, former president of the Senate, former minister of the Federal Republic of Nigeria, founding member of the PDP, Dr. Senator Iyorchia Ayu.
PDP! PDP! Mr. President in the waiting and his beautiful wife, Mr. Vice President, all protocols duly observed. The great people of Bauchi, you are the people who led Nigeria into change. Bauchi led and the whole country followed. Are you happy with changing? Today, I bring you the medicine for all your suffering. Medicine for hunger. Medicine for insecurity. Medicine for sickness. Medicine for your children not going to school. That medicine is called the PDP under the leadership of President Atiku Abubakar. Will you vote for him? In Bauchi, I present to you the man you know very well, Kauran Bauchi. Will you vote for Kaura? Thank you, and everything who ran away is coming back. We have just received everybody from Kwankwasiya. I don't need to come to Bauchi and campaign. Jama'a mutanen Bauchi, ku ne ku tsaya a gaba, duk Najeriya sun bi ku a baya. Kun je kun kawo wani abu ana kiran shi canja. Yanzu kun ga canja ko? Kun ji daɗi wannan canja? Canja ya kawo muku yunwa. Canja ya kawo muku rashin zaman lafiya. Canja ya kawo muku ba ilimi. Yau na kawo muku magani, magani wanda zai gyara ko abun da kun zaɓe an kawo muku. Wannan mutane APC da kuka zaɓe, in kun zaɓe ku, wahala da za ku sha zai fi wanda kun riga kun sha. Saboda haka, ina ga muku, ku ne ku san abin da za ku yi. A Najeriya ba za ku yi, wa za ku zaɓe? Najeriya sai waye? Sai waye ne? Bauchi fa! Bauchi! Ni na gama magana Bauchi kenan. Abin da zan yi yanzu, zan daga hannu da wanda suka dawo gida, sun gudu, sun je wani party, ba mu san suna wancan party ba.
Bai wani party ba ne. Allah ya sa yau dukansu sun dawo gida. Ina Fawu, wannan ya yaki da ni lokacin da ina minista internal affairs, na san shi sosai. Bai san abin da ya kai shi a wancan party ba, kuma yanzu ya dawo gida, kun karba shi? Za ku karba shi? To, wannan fa, wannan mutum Labour ne, Muhammad Kwantani, shi ma ya je Labour. Yanzu ya dawo gida, kun karba shi ko? Za ku karba shi? To, Muhammad Dan Sama. Labour, wannan ma Labour Party ne. Wannan ma ya dawo gida. Chairman Yobe. Kun karba shi? To, ina senator, ga babban senator nan. Shi ma ya dawo PDP. Kun karba shi, kun yarda? Kun yarda ko? Yauwa. Ina woman leader? Labour Party na PDP, woman leader, ita ma ta dawo. Yan matan Bauchi, za ku yarda? Ku yarda ko? To. Woman leader NNPP ma ta dawo. North East Zone, ita ne woman leader na North East Zone gaba daya. NNPP ita ma ta dawo. Yan mata, ku yarda? In ba ku yarda ba, ba za mu karba ta ba ma. Ku yarda ko? To, ita ma ta dawo. Deputy governorship candidate na Labour a Bauchi, ita ma ta dawo. Kun ga kowa kowa yana dawowa ko? To, mun gode, mun gode. Governorship aspirant na APC. Kun karba shi? To, mun gode. Wannan baban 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 ku duka, Senator Bulkachuwa, kowa ya san shi. Shi ma ya dawo. Tunda ya dawo, ba wanda ina baya kuma. Ko kowa yanzu yana PDP a North East. Za ku zabe wannan mutum, zai zabe Atiku. Tunda ya dawo, zai dawo da mutanen su duka. Mun gode jama'a. Yanzu dai abin da zan yi, wannan tuta, tuta PDP babban abu ne. Tutar nasara, tutan jirgi. Na ba Kaura wannan tuta, kun san abin da za ku yi ko? Ko ina a Bauchi zai je, kuma na san zai dawo mun da vote. Kowa ya fita, kowa ya fita. I zabe mutanen ku, i zabi Atiku Abubakar, i zabi mutanen ku duka, i zabe Kaura. Yanzu zan ba shi tuta, zai nuna muku wannan tutan PDP babban abu. Ina Kaura?
Yanzu za mu gayyaci shugaban kasa mai jiran gado. Ina Liya Liya yake? Liya, ina kake? Ka zo ka yi waka, ka zo ka yi waka don mutane su ga shugaban kasa mai jiran gado. Dan Allah, wanda ba gayyace shi ba, muna son ya yi baya. Liya Liya, ina kake? A sa waƙan Liya Liya, don ga Bindo nan yanzu ya shirya zai rawa. Gwamna Bindo zai rawa, za a kira baban shi. A sa mana waƙan Liya Liya.
The presidential candidate cannot come with this number of crowd. If you have no business here, please leave. Only the governors, please. Every other person should go down.
DJ, Atiku kawai.
Thank you, thank you, thank you. Jama'a, 'yan Bauchi, duk wanda ke so ya ji muryar Atiku ya daga hannu sama. Ba da bata lokaci ba, za mu kira shugaban ƙasarmu mai jiran gado, maganin marayi, maganin mahasada, maganin mara kunya, Atiku Abubakar.
PDP! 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 A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'an Bauchi, assalamu alaikum. Da farko ina so in ɗauki wannan dama da kuka bani in gode wa jama'an Bauchi, musamman mutanen PDP na jihar Bauchi. A gaskiya kusan wata 2 kenan muna zagaya Najeriya. Ba mu ga inda Allah ya nuna mana yawan 'yan adam masu goyon jam'iyyar PDP kamar jihar Bauchi ba. Kuma waɗanda suke ƙarya suke cewa a'a, Ƙaura bai gina PDP a Bauchi ba, yau mun zo mun tarar ba wanda ya gina PDP a Bauchi. Don haka ba.
To bari in gaya muku kuma na roƙonku, duk wani wanda zai zaɓe ni a jihar Bauchi, kai ɗan PDP ne, kai ɗan APC ne, kai ɗan Labour ne, ko kai wani jam'iyya ce, idan ka zaɓe ni, ka zaɓi Ƙaura. Wannan shine mutanen APC a da suka zo suna ce mana sak, to yanzu mu ma za mu ce musu sak, ko ba haka ba? Don haka PDP sak, PDP sak, sama da ƙasa sak, sama da ƙasa sak, daga ƙasa zuwa sama sak, ko ba haka ba mutanen Bauchi?
Zakin Warji ikon Allah, zakin duniya, zakin duniya na Kauran Bauchi,
To yanzu bari mu dawo da abubuwan da za mu ɗauki alƙawura.
zaki mai capacity Allah ya amin zaki, zaki ikon Allah, yawa na gode Zakin duniya.
Shekara da shekaru, shekara da shekaru ana cewa akwai mai a North East. Daga Lake Chad yanzu an dawo da Bauchi da Gombe. Yau ga naku ɗan North East. Idan kun zaɓi PDP, za mu tabbatar da haƙƙin mai ɗin nan an yi shi wannan karo. Ba za a rufe mana rijiya a kulle a ce a'a ba ga mai ba. Ina son yi muku wannan alkawari idan Allah ya yarda. Na biyu, mutane suna cewa ko kuma suna tambaya, wai shin idan an ɗebo mai ɗin nan ta yaya za a tafi da ita? To ina son faɗa muku, za mu farfaɗo da hanyar jirgin ƙasa wanda za mu yi amfani da shi ya ɗibi mai ɗin nan zuwa inda duk za a kai. Ai ga Nijar suna haƙan mai, ko ba su yi ne? Ba su fitar da mai ɗin? Ai ga Chad suna haƙan mai, ba su fitar mai ɗin ne? To mu ma muna da hanyar da za mu fita manmu idan Allah ya yarda. Baya ga haka, ina son tabbatar muku, musamman matasanmu da matanmu, mun ɗauki alkawari za mu fidda kuɗaɗe masu yawa domin mu ba masu yin sana'a, maza da mata, musamman matasa, domin a rage rashin zaman banza ko kuma rashin zaman banza. Kun fahimta? Don haka ba ku da wata jam'iyya kamar jam'iyyar PDP. Domin kun ga wuyar mulkin jam'iyyar APC, ko ba ku gani ba? To don haka muna so mu roƙe ku, ku tabbatar kun zaɓi PDP sama zuwa ƙasa, ƙasa zuwa sama, sak, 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 sak mutanen Bauchi. To jama'a, bari mu taɓa kaɗan da turanci ko kuma a turance. The people of Bauchi State, I want to thank you for this wonderful support, a support that we have not seen in any other place. I also want to thank Governor Bala Mohammed because for the good works he has done in Bauchi, that is what we are seeing here today. He has constructed roads, he has constructed schools, he has constructed hospitals, he has done all this. And we want to commend him for the good work he is doing. And we commend him to you people so that you can vote for him. So if you vote for PDP from top to bottom, vote for PDP from top to bottom. I have also pledged that the petroleum resources that has been discovered between Bauchi and Gombe will be exploited and brought back to the benefit of the people. I have also pledged to make sure that our young men and women receive loans to set up their own small and medium enterprises for self-employment.
I want to thank you very much indeed for this wonderful support and reception. God bless you all. PDP! PDP! Thank you very much.
Jama'a, shugaban ƙasa ya gama magana, an shugaban ƙasa ya gama magana kuma sai national anthem. National anthem.